Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan littafin mai albarka, wato Arba'una Hadisi. Ranar Lahadi da ta wuce mu yi hadisi na ɗaya. Bi iznillahi yau Lahadi za mu yi hadisi na biyu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadisu sani, hadisi na biyu. An Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar Allah ya ƙara masa yarda. Aidan kuma ƙala ya ce, bainama nahnu julusun, a tsakaninmu muna zaune, inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi, zata yau wata rana, iz tala'a alaina rajul, sai wani mutum ya zo muna, shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufafi, bi ma'ana tufansa farare ne ƙal, shadidu sawabi shi'ar, mai tsananin baƙin gashi, gashin shi baƙi ƙirin ne, la yura alaihi asaru safar, ba alamun tafiya a tattare da shi, wala ya arifuhu minna ahad, kuma ɗaya daga gare mu bai san shi ba, bi ma'ana babu wanda ya san shi a cikinsu. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zauna wajen manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ya zauna wajen manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, sai ya jingina gwiwoyinsa da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, sai ya ɗora tafukan hannayensa akan ciwoyinsa. Wa ƙala, sai ya ce, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, akhbirni anil Islam, ba ni labari akan musulunci. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce da shi, al-islamu an tashhadu Allah ilaha illallah, musulunci shine ka shaida babu abin bautawa da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma annabi Muhammadu manzan Allah ne, wa tuqimus sala, ka ba da zakka, wa tutiyar zakka, ka ba da, wa tuqimus sala, sorry, ka tsaye da sallah, wa tutiyar zakka, ka ba da zakka, wa saumu Ramadan, ka yi azumin watan Ramadan, wa tuhajjul bait, ka ziyarci ɗakin Allah, in istata ilaihi sabila, idan ka samu ikon zuwa, wato Makka, Allah ka ba mu ikon zuwa. Ƙala, sai ce, sadaqata, ka yi gaskiya. Fa akhbirna la, sai muka yi mamakin shi, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambaya kuma yana gazgata, bi ma'ana shi mutumin nan da ya zo wajen manzan Allah tambaya ce ke wa manzan Allah kuma yana gazgata nan take. Ƙala, sai ya ce, fa akhbirni anil imani, ya ce ba ni labari akan imani. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, an tu'mina billahi, ka bauta wa Allah, wa mala'ikatihi, an tu'minu billahi, ka yi imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wa tu'minu bil qadr, ka yi imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairinta da sharrinta. Ƙala, sai ya ce, sadaqata, ka yi gaskiya. Ƙala, sai ya ce, fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari a bisa kyautayi. Ƙala, sai ya ce, an talidal amata rabbataha, baiwa ta haifi uwargijiyarta, wa an taral hufata, za ka ga marasa takalma. An ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganinsa, fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganinsa, fa innahu yaraka. Ga sauran nan ƙasa. Ƙala, sai ya ce, fa akhbirni an sa'a, ba ni labari a bisa ranar tashi alƙiyama. Ƙala, sai ya ce, mal mas'ul anha bi amali min as-sa'il, na annabi ne ya ce mai Wanda yake tambayar bai fi mai tambayar sani ba. Ƙala, sai ya ce, fa akhbirni an amaratiha, sai ce ba ni labarin alamominta. Ƙala, sai ya ce, na annabi ne ce, ƙala an taridal amata rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Wa an taral hufata, za ka ga marasa takalma, al'arata, matsaraita, ri'a sha'ar, masu kiwo, ya tatawaluna fi bunyan, suna tsawaita a cikin gine-gine, sun mantalaka, sannan sun a cikin gine-gine. To bakin nan sai wanda ya zo yana tambayar ya tafiya te, sai da ya tafiya te gashi nan, sun mantalaka, sannan da ya tafi, falabistu maliyan, na wani ɗan lokaci kaɗan, sun maƙala, sai annabi ya ce, ya Umar, ya kai Umar, a tadri mani sa'il, shin ka san wannan mai tambayar? Ƙultu, sai ya ce, na Umar ne ya ce, Allahu wa rasuluhu a'alam, Allah da manzansa su ne suka fi sani. Ƙala, sai annabi ya ce, fa innahu Jibrilu, haƙiƙa Jibrilu ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinukum, da ya sanar da ku addininku. Rawahu Muslim. Duk wanda bai fahimci wani abu ba a cikin wannan littafi mai albarka, insha Allahu zai mana magana a comment, za mu yi mashi ƙarin bayani insha Allah. Rana ita idan muna cikin masu rai, bi iznillahi ta'ala, za mu tashi hadisi na uku. Inda mun kai kuskure, Allah Ubangiji ya yafe muna. Inda mun kai daidai, Allah ya ba mu lada akan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.